Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na ƙarshe insha Allah, bayani dangance da misalai da muke gani na haruffa da muka ce za mu gan su daban-daban, wato a yadda suke. Yanzu misali a nan mun ga alfin ga tana a farkon kalma, wannan kafin ce ga tana, ga lamun nan. To kaga yanzu duka an sassake su. Wannan ba'un ga ta yadda za ta zo farko, ka kafin ta zo a tsakiya, ga ta nan, wagga ya'un ce ga ta a ƙarshe kenan, ga shi nan. Wannan ta'un za ta zo a haka, wannan lamun tare da alfun, wannan ma sa'un ga yadda take a farkon kalma, ba'un a tsakiyar kalma, ta'un a ƙarshen kalma. Kenan irin wanda muka nuna cewa na farko zai zo a haka, na tsakiya zai zo a haka, na ƙarshe zai zo a haka. Kenan sai mutum yana lura da yadda suke. Kuna ga alfun nan, ga ba'un, ga ta'un, ga sa'un, nan ma alifun, ba'un, ta'un, sa'un. To yanzu ka lura cewa wato wannan su ne aka haɗe. Yanzu ga harafin ba'un ga yana, ga kuma harafin ba'un ga yana, kuma ga harafin ba'un. Kenan kaga idan yana wato farkon kalma zai zo maka a haka, ga shi irin wannan. Wannan kuma harafin da ba a haɗa shi da komai ba kenan. Yanzu ga shi nan an haɗa shi da rubutu, ka gani. Wannan ma sa'un ga ta nan, ga farkonta inda take tare da rubutu, ga ta nan ita kaɗai, ga kuma tana ta farkon kalma da za ka rubuta. Idan za ka yi rubutu a farkon rubutunka sai ka ɗauki irin wannan. To yanzu mu zo ga wannan kalmomin, ga suna su ma ga su kuna ga irin su ne. Na farkon kalma zai zo a haka, lamun ta tsakiya ga ta nan, ba'un ta zo a ƙarshe. Wannan za'un a farkon kalma, ha'un a tsakiyar kalma, ra'un a ƙarshen kalma, ainun a farkon kalma, ta'un a tsakiyar kalma, sino a ƙarshen kalma. To duka mutum sai na kallo wannan. Yanzu nan gashi sun rarraba maka dan ka lura. Yanzu ga ta'un a farko da zaka rubuta, ba'un ga ta nan a tsakiya, kha'un a ƙarshe. To sai ka haɗa wannan da wannan da wannan, sai ka haɗe suri guda. Idan ka haɗe za su zo su zamo kamar haka, ga yana, ga ta'un, ga ba'un, ga kha'un. Kenan wa'anga ga su an rarraba maka su daban-daban, sai ka zo ka haɗa su a haka, sai su baka wannan ma'anar. Yanzu ga shi nan za su baka rubutu haɗaɗɗe nan wurin. Kenan ga yana na an ce tabakha, ta'un, ba'un, kha'un, ta, ba, kha. To sai suna rarrabe. Idan ka zo na sai su baka tabakha, ga shi nan ta'un, ba'un, kha'un. Kenan ta'un fataha ta, wato ta'un fataha ta, ba'un fataha ba, kha'un fataha kha, tabakha. Sai ka zo a nan ƙasa, ainun fataha ani, ga ba'un fataha ba, dalun fataha ba, wato da kenan zai ce maka abada, a rarraba maka a ba da, gashi na a haɗe abada. Kenan ainun ta farkon kalma, ba'un tsakiyar kalma, dalun ta ƙarshen kalma. Duka wannan misalai ne. Abada kenan haka za ka rubuta su a rubutu kenan. Ga ba'un fatha ba, ra'un fatha ra, ainun fatha a, bara'a, bara'a. Sai zuwa haɗe maka su yadda za su zo a daidai. Ga ba'un ta farkon kalma, ra'un ta wato tsakiya ta zo a haka, ainun ta ƙarshen kalma. Sai ka haɗa su kai musu haka. Kaga za ka haɗa ba'un da ra'un ne, shi kuma ainun sai ka yi shi daban, saboda in ka haɗa ainun da ra'un za su haɗe su zama su a rasa gane. Amma idan ka yi ainun daban, bara'a haka zai baka. Kaga bara'a daban-daban ga suna an haɗa bara'a. To wannan dai misalai ne duka ga sunan, za ka riƙa bibiyar su a irin wannan. Duka na su ne ake kawo misalai ne akan irin wancan karatun da muka yi nan. Gashi nan akhadha, akala, amara, adaba, ata, ajaja, batara, bada'a, barada, baraka, bara'a, basata, taraka, thaqaba, thamara, sa'ara, jabara, jazaba. Duka sai ka ta bibiye su a irin wannan tsarin. Haruffa ne da na farkon kalmar su da na tsakiyar kalma da na ƙarshen kalma ake haɗe maka wuri ɗaya, sai ka gansu. Yanzu ga huruful maksura nan, ga sunan masu ebt, ga huruful madmuma masu ubutu. Kenan sun haɗa maka ga sunan masu kasara da masu damma, duka su ne ake amfani da su irin wanda muka yi su a karatocin baya. Ga masu fataha nan kawai da za mu gansu, ga suna u a a ba ta sake. Wannan shi ne ƙarshen darasi.